وكان وصافا، فقلت: صف لي منطق رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم متواصل الأحزان، دائم الفكرة، ليست له راحة، طويل السكت، لا يتكلم في غير حاجة، يفتتح الكلام ويختمه بسم الله تعالى، ويتكلم بجوامع الكلم، وكان كلامه فصل ولا فضول ولا تقصير، ليس بالجافي ولا المهين، ويعظم النعمة وإن دقت، لا يذم منها شيئا، غير أنه لم يكن يذم ذواقا ولا يمدحه، ولا تبغضه الدنيا وما كان لها، فإذا تؤدي الحق لم يقم لغرضه شيء حتى ينتصر له، ولا يغضب لنفسه ولا ينتصر لها. إذا أشار أشار بكفه كلها، وإذا تعجب قبلها، وإذا تحدث اتصل بها، وضرب براحته اليمنى بطن إبهامه اليسرى، وإذا غضب أعرض وأشاها، وإذا فرح غض طرفه، جل ضحكه التبسم، يفتر عن مثل حب الغمام. Wannan hadisi a baya mun yi magana akan wani ɓangare nasa. Malamai da yawa sun tafi akan cewa hadisi din yana da illa a cikinsa. Misali kaman Sheikh Abdul Razak bin Abdul Muhsin bin Abbad hafizahullah ta'ala, haka Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alaihi a cikin littafin sa na Talkhis Shama'ilun Nabi, duka sun yi tarayya akan hadisi din yana da illa a cikinsa. Kuma a ƙa'ida ta malamai, idan hadisi yana da illa ba a kafa hujja da shi. Mun sha bayani a nan a cewa matakan hadisi mai inganci guda huɗu ne: in ma ya zama hadisin sahihun li zatihi, ko kuma ya zama sahihun li ghairihi, ko hasanun li zatihi, na huɗu hasanun li ghairihi. Sahihun li zatihi a samu sharuɗa guda biyar: ma rawahu adl, na biyu tamu dabti, na uku ittisalu sanad, na huɗu laysa lahu illa, na biyar wala shaz. Hadisi da yake hasan iya da sharuɗa huɗu irin na sahihi, amma ɗaya ya saba, sai a samu ma rawahu adl, sai a samu khafifu dabt, sai ittisalu sanad, sai ghairu mu'allil, sai wala shaz. Sai kuma hadisi wanda yake hasanun ko da yake sahihun li ghairihi, shi sahihun li ghairihi hasanun li zatihi ne, hanyoyin suka yi yawa. To haka bambancin sahihun li zatihi da hasanun li zatihi shine wannan tamul dabt, wannan khafifud dabt. Amma shi sahihun li ghairihi kuma shine hasan li zatihi ne ya zo ta turuq da yawa, to sai wani ɓangare na ƙara wani ɓangare ƙarfi, ya ta'adda min darajatil hasan li zatihi ila sahihin li ghairihi. Shi kuma hadisi hasanun li ghairihi asalinsa hadisi ne da ke da illa, amma illa ce basita, amma sai zama iya da hanyoyi wanda yuqawwi ba'daha ba'da. Dalilin wannan sai ɗaukaka darajarsa daga da'ifi sai koma hasanun li ghairi. Shi yasa malam mai manzuma ya ce: wa kullu ma an rutbatil husni qasur, fa huwa da'if wa huwa aqsa man kafar. Duk abin da bai kai darajar hasanun li ghairihi ba ya zama da'ifi. Waɗannan su ne categories, aji guda huɗu na hadisi da ya inganta. Shi kuma iya da matakai guda bakwai. A samu na farko mattafaqa alaihi Bukhari wa Muslim, na biyu man farada bihi Bukhari, na uku man farada bihi Muslim, na huɗu ma kana ala shart Bukhari wa Muslim, na biyar ma kana ala shart Bukhari, na shida ma kana ala shart Muslim, na bakwai ma sahha inda ghairihi ma ka Ibn Hibban wa Ibn Majah rahimahumullah. Waɗannan kuma su ne yadda ake jiranta su. So dukkan hadisin da bai kai hasanun li ghairihi ba, to hadisi da'ifi ne. A ka'ida kuma, idan hadisi ya zama da'ifi, a magana mafi inganci ba a kafa hujja da shi, ko da kuma a cikin fada'ilul a'mal ne, saboda dukkan inda ka ɗauki hadisi mai rauni ka kafa hujja da shi, to zato ne, kuma inna zanna la yughni min al-haqqi shay'a. Duk inda aka mai da addini ya zama zato ba yaqini ba, to an shiga rudani. Shi kuma addini ana yin sa ne a babin yaqini ba a zato ba. Don haka dukkan karantarwar addini na ginuwa ne akan yaqini. Shi yasa Qur'ani ya tabbatar mana cewa babu barna da ke shiga cikin sa ta kowane irin ɓangare.
Sunna kuma Allah ta'ala ya alƙawarin kare ta daga lalacewa. Mafhum?
Na'am.
Tayyib, kan hadisi da'ifi ne, ba a kafa hujja da shi. Sai dai akwai malaman da ake ga sun inganta shi, kamar shi Imam At-Tirmidhi, Abu Isa Muhammad bin Isa At-Tirmidhi rahmatullahi alaihi, shi da ya rawaito hadisi dan bai za'afa shi ba. Ala ayi halin, ba laifi mu fassara shi a taƙaice, ko da ba za mu ɓata lokaci mai tsawo a kansa ba. حدثنا سفيان بن وكيع، سفيان بن وكيع يا باب الأباري، قال حدثنا جميع بن عمير بن عبد الرحمن العجلي، جميع بن عمير بن عبد الرحمن العجلي يا باب الأباري، قال حدثني رجل من بني تميم، wani mutum daga Banu Tamim ya ba mu labari. Banu Tamim wata kaman kabila ce, duk da an ce banuwa ne a ka'idar Larabci ya fi kabila, amma a Hausance dole da kabila muke fassara, shine zuriyar suwa ne. To yawancin aka ce kabilatu fulan ko banu fulan, a ka'ida banu fulan a wurin Larabawa girman sa ya fi a ce kabilatu fulan. Mafhum?
Na'am.
Tayyib, Banu Tamim, hadisi ya tabbata da fiyayyen halitta tsira da aminci tabbata gare shi yake yaba su da cewa ashaddu ummati ala Dajjal Banu Tamim, sun fi kowace al'umma tsanani akan Dajjal idan ya bayyana, sharru ghaibin yuntazar. Na'am. Min waladi Abi Hala, daga dan Abu Hala, zauji Khadija, shine wanda yake mijin Khadija, yukuna Aba Abdullahi an ibn Abi Hala, ana masa alkunya da Abu Abdullahi dan Abu Hala. An Hasan bin Ali, daga Hasan bin Ali, qala, ya ce sa'altu khali, na tambayi ummata. Mafhum?
Na'am.
Tayyib, an ce umma ita ce ya ko kanwar mahaifiya. Na tambayi ummata Hinda bin Abi Hala, ita ce Hindu. Sami'tu khali, na tambayi kawuna, na tambayi kawuna. An ce khalun kawu, khalatun ya zama umma. So na tambayi kawuna shine Hindu dan Abu Hala. Hindu suna ne da ake hada maza da mata a kansa. Ana samun Hindu namiji, ana iya samun Hindu mace. Akwai suna da maza da mata na tare. A ka'idar malamai, sunan Usama ana sawa namiji, ana sawa mace, amma ban ce gaje ka samu namiji ba, kawai halal ne, ba ce wai sunna ba ne. Hamza ana sawa namiji, ana iya sawa mace. Hanzala ana iya sawa namiji, ana iya sawa mace. Duk waɗannan sunayen ya halatta a sawa namiji, a sawa mace. Amma nan kaje ka sa Hanza wa mace, za a iya samun rudani, sai ya ja mata ainul haq, a yi ta kallo ana maki Hanza. To akwai abubuwan da dole in ba an karanta da mutane an saba ba, iya da wahala tabbakawa. So cewa aka yi ya halatta. Idan daraja kake nema na sunaye, sai ka saka ko Abdullahi, Abdurrahman, ko Amatullah, Amatur Rahman misali. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Wa kana wasafan, shi Hindu bin Abi Hala ya kasance wasafan, wato wasafan mutum da ya iya siffata abu. Akwai mutanen da suke da fasahar magana, yasa suna ce inna minal bayani la sihira. Akwai wanda idan suna bayani, annabi ce da kasan sihiri ake yi, saboda suna da baiwa. To shi wasafan ne, idan kana so a maka baka description na abu, to sai a bashi dama a ce kwatanta abun, sai ya sawwara maka abun, sai ka ganin sa kaman abun nan da idan ka gan shi. Mafhum?
Na'am.
Tayyib, wannan shi ne ake cewa a Hausa ake cewa labarin kanzon kurege. In ka ji Bahaushe ya ce labarin kanzon kurege, shine wanda aka ba shi labari ya ba da labari fiye da wanda ya ga abin ya gani.
Na'am.
Kun san labarin kanzon kurege? Shine wai kurege ne ya gamu da zomo, sai yake ba da labarin kanzon kanzo da ya ci. Yana bayanin kan daɗin kanzo, cewa kanzo iya da garɗi, iya da ɗanɗano. Saboda daɗin labarin har yana iya linshe ido haka kamar yana bacci, yana bayanin daɗin. Shine zomo ce, "Haba kurege, kada kashe ni mana, gaya mun ina ka cin jiyan ce." Ce, "A ni ma ban ci, wallahi labari aka bani." Wato shi yana da zomo za a kashe shi saboda daɗi, ya nemi a gaya mar ina aka samu kanzon nan, ya ce wallahi shi ma bai ci ba, kawai labari ya ci. Don ka ji an ce labarin kanzon kurege, wannan ake nufi shi ne tsabar a baka labari, ka je kana bayanin abu har a ɗauka abun na ma kila ko kai sunansa. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. So da haka ya kasance wasafan, bai ma ce kawai wasif ba, sai ce wasafan ala sighatil mubalaga, shine fa'alan, wato wanda ya goge wajen iya siffata abu.
Fa qultu, sai nace, sif li mantiqa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ka gaya mun yadda manzon Allah yake magana, mantiq furucin sa da Allah ya annabi yake magana, tunda wannan babi akan magana yake ko?
Na'am.
So da ka yi mana bayanin yayi fiyayyen halitta yake magana sallallahu alaihi wasallam. Kale ya ce kana Rasulullah, manzon Allah ya kasance sallallahu alaihi wasallam mutawasil al-ahzan. Kalmar huzun asali bakin ciki ne, amma tana zuwa da ma'anin damuwa. Shi ne manzon Allah ya kasance kullum yana cikin damuwa. Me damuwa? Saboda abin da ya faru ko da farko suratul Shu'ara aya ta 3 zuwa ta 4 ta 5, la'allaka bakhi'un nafsaka alla yakunu mu'minin. Damuwa da yake da shi mutane su yi imani da Allah. In ya ga ana kafirci ko ana sabon Allah sai ta damunsa. To shine mutawasilul ahzan, kullun yana cikin damuwa na mutanen da ba su yi imani ba, yana cikin damuwa mu a filin iyaye ba al'umma sai ya za mu kare. Har ya bar duniya na Allahumma ya ummati ummati ummati, har ya koma ga Allah magana suke ne Allah al'ummata, mu yake tausayi yan baya sallallahu alaihi wasallam. Shine mai son mu fiye da yadda muke son kanmu. Shi annabi na son mu fiye da yadda mu muke son kanmu. Na da'imal fikira, kuma kullun cikin tunani yake, reflection, yana pondering kan abubuwa da yawa. Rayuwarsa kullun cikin tunani ne. Musulmai daman addinin musulunci addinin tunani ne. Shi za ka ga ayoyi da yawa, li qaumi ya'qilun, li qaumi yatafakkarun, li ulil albab. Duka wannan me yake bayani? Tunani. Shi musulmi mutum ne da zai duba ayoyin Allah subhanahu wataala yana tunani, suna ƙara masa imani. Wa fil ardi ayatun lil muqinin wa fi anfusikum afala tubsirun. Haka musulmi mai tunani da cikin halittun Allah don wannan ya ƙara masa imani. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Haka duk abin da Allah ya halitta a duniya, in dai kai tsam kai tunani a ciki, zai ƙara maka imani. Imam Shafi'i rahmatullahi alai yana cewa wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidun. Cikin komai da komai akwai ayat da ke bayyana Allah subhanahu wataala shi kadai ne. A halittar samai akwai ayoyi da yawa da suke bayyana Allah shi kadai ne. Look at abin da ya faru last week, black hole da ake cewa an samu hotonsa. Na san da yawa mun bi labarin wanda ba a taba ga hotonsa. Me aka ce girman wannan wurin? Na ba lokacin magana mai tsawo, amma me kace?
6.5 billion times girmansa ya fi rana.
Yana magana 6.5 biliyan girmansa ya fi rana. Duka ranar da muke gani, mun yi bayani a tafsiri da ya gabata, girman rana kwatanta da wannan ƙasar. Wannan ranar ta fi ƙasar da muke kai fiye da sau 1.3 biliyan, amma shi wancan ya fi ta. So da Allah, idan yau ni da kai ba mu bi Allah ba, wa muka cutar? Wa yake tamu? Wa yake tamu? So shi sa duk waɗannan fa ayoyi ne na Allah subhanahu wataala da mai imani zai kalla su ƙara masa imani da kusanci da Allah subhanahu wataala. Stephen Hawking ya yi ta research a kai, ya yi ta bincike har ya mutu bai gama bincike akan black hole ba. Abinda suke zato black hole, sun ɗauka wai wani rami ne, ashe kamar wani abu ne kamar me donut da ake ci. Haka tsarin sai ke, ba ma kamar rami ba ne, kamar wani abu ne da yake kawai zagaye haka yadda kaga donut yake haka yake. Amma duk binciken da ya ta yi, wannan binciken ya yi shi a matakin kawai iya theory ne, babu wani facts da ya samu. Inda a lokacin ya samu abin da aka samu yanzu, da ya samu Nobel Prize, amma wannan ya hana shi. Ya kuma addiyan da ya sha wahala bai samu ba, sai ya ce wai babu Allah. Sannan a ƙasa da shekara kaɗan da ya ce ba Allah kuma, sai Allah ya ɗauki rayuwarsa. To shine da'imar fikira, laysat lahu raha, baya hutawa. Tawilar sak, manzon Allah yana da yawan shiru, ba a ko ina yake magana ba, iya da tsawon shiru, tsawon lokaci zai daɗe bai magana ba, bai magana sai abin da ya dace fara. Ba wai yana magana ne kawai dan dole sai ya yi ba, yadda yanzu ake mutum ko iya da abin faɗa ko bai da shi sai ya faɗa, ba haka ake ba. Ita magana idan yin ta da barin ta duk ne, to gara a barta. Idan aka ce da ka yi ta da kada ka yi duk ne, to ka yi shiru bakinka alaikum shi ya biye naka. Ba a yin ta sai inda ya tabbata yin ta ya fi rashin yin ta alkhairi.
Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Wala yatakallamu fi ghairi hajatin, baya magana cikin abin da ba buƙata. Duk abin da ba buƙata shi baya sa baki a ciki. Bahaushe ce wai sai ka ba wa kasuwa muhimmanci kake aika sautu. Abin da baka ba shi muhimmanci ba, ai baka aika sautu gare shi. To zaka ba wa kasuwa muhimmanci yake sa kake aika sautu. Yaftatihu al-kalam, yana fara magana, wa yahtimuhu, yana kuma kammalawa, bismillah ta'ala, da sunan Allah. Ya tabbata yana fara magana da bismillah a wurare da dama. Rufe magana din yana nufiya da godiya ga Allah. Cikin godiya ga Allah ana iya samun sunan Allah din. Wannan shine abin da yake nufi. Wa yatakallamu bi jawami'il kalim, yana magana da 'yan kalmomi kaɗan amma ma'anarsu na da yawa. Abin da ake cewa wai talk less and say more. Kalmomin ya zama 'yan kaɗan ne, amma an tashi sharha da analyzing content na magana sai a ɗauki lokaci mai tsawo ana yi. To shine jawami'ul kalim. Yana da fasahar aiki da kalmomi kaɗan amma da jawami'ul kalim. Kalmomi kaɗan ne amma ma'anan na da yawa. Duba innamal a'malu binniyati, an yi sharharsa mujalladi guda. Duba la darara wala dirara, iya da sharha mujalladi guda. Ga hadithin qudsi na Muslim, inni haramtu dhulma ala nafsi, iya da sharha mujalladi guda. To hadisi sai ga guda ɗaya, wani layi ne, wani layi biyu, amma sai an yi littafi volume guda mai shafi 600, 700 ko adadin da ya kama da haka. Shine jawami'ul kalim. Iya da fasahar da zai takaitacciyar kalma amma saƙonnin da ke ciki sai a shekarar 100 ana ta bayani ba a kammala ba. To yanzu an shekarar 1000 ana yi ba a kammala ba, amma wani hadisin layi ɗaya ne. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Kalamuhu faslun, maganarsa a rarrabe take. Bai fara magana ta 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 ta, in yi zai numfashi ya dora ya numfashi, a rarrabe take. La fudula wala taqsir, a maganarsa babu fudul. Ma'anan fudul shine baya magana ta yi extra da yawa, wato yayi ta yin abin da har ba a buƙata, wato bai yin maganar ya faɗi mai amfani har da mara amfani. Wala taqsir, kuma idan ya zo maganan baya ɓoye abin da ya dace a faɗa, wato ba ta yawa maganarsa, ba ta kaɗan. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Laysa bil jafi, bai da jafa'i, yana da sanyin hali. Walal mahin, kuma bai iya disgrace mutane ya walakanta su ba. Yu'azzimu ni'ima wa in daqqat, yana girmama ni'ima da Allah yayi duk kankantanta, duk kankantanta. Yanzu mutum nawa suka tuna cewa a rayuwa gashin da ke kai ni'ima ne? Nawa suka tuna gashin da ke cikin hanci ni'ima ne? Nawa suka tuna cewa hatta hawaye da ke ido yana sa ido ya juya ni'ima ne? So ni'imomin da Allah ta'ala ya mana ba sa ƙariya, ba sa irguwa. To fiyayyen halitta duk ƙanƙantar ni'ima baya rena ta. Idan ya samu ni'ima abin da za ci a gidansa da safe baya renawa. To a yau iya daga cikin matsalar mu shine rena ni'imomin da Allah ta'ala ya mana. In akwai matsalar musulmai a yau, na daga cikin manyan matsalolinmu shine a kullum ba ma gode wa ni'ima. Muna demanding abu da yawa kuma ba ma gode ita ni'imar da aka yi. Wannan yasa rashin godiya ga Allah shi ake cewa kufurin ni'ima. Kafirce ni'ima kuma yana gayyato fushin Allah subhanahu wa ta'ala. In kana neman ƙarin ni'imar Allah, to ka gode wacce maka take, sai ka nemi ƙari. Amma kada neman ƙari ya sa ka mace ita ni'imar da Allah ta'ala ya maka. A ko me za ka yi a duniya, ka tuna da yaya nake yanzu Allah ya mun kaza, da yaya muke yanzu Allah ya mana kaza, da yaya ake kaza. Duk wannan ni'imomi ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Yanzu misali mai sauƙi, akwai time da namu shigo masallacin nan sallah sai an yi searching ɗin. Yanzu ana yi? Ba ni'ima ba ne? Akwai lokacin da sai an yi searching aljihun mutane a bakin gate da mota. Mun san nawa masallaci yake shi a kawo motar nan da na'ura, sai an zo an yi ta duddubawa, an duba aljihun wani, an yi kaza, an yi kaza. Yanzu haka ne? Ita wannan ba ni'ima ba ce? Yanzu misali ka shiga wajen ibada cikin al'amru ba ni'ima ba ne? To yasa kullum a rayuwa idan Allah ya mana wata ni'ima sai mu gode. In muka gode sai mu ce to Allah muna neman ƙarin kaza kuma. Wannan din da mun gode da ko? To Allah ta'ala ka ƙara mana ni'imar damuna mai albarka, wanda ba su da halin abinci Allah ka sauwaƙe musu, wanda ba su da haihuwa Allah ka musu kaza. To sai mu yi ta ƙarawa. Amma ƙa'idar roƙon ƙari sai ka yi acknowledging wacce aka maka, ka yi godiya, sai ka ce Allah mun gode wannan amma a ƙara mana kaza. Amma kar kullum mu tashi addu'a mu roƙi ƙari ba mu gode abin da shi Allah ta'ala ya mana ba. Sai mun gode tukunna sai ya ƙara mana. Mafhum?
Na'am.
Tayyib.
Wala yadhummu minha shay'a, kuma baya taba aibata ni'ima. Duk wata ni'ima da Allah ya yi baya taba aibata ta, ya ce ai ni wannan bata mun ba, a kaza kaza. Annabi baya yi, ko min kankantanta ba zai aibata ta ba. Ghaira annahu lam yakun yadhummu zawaqan, sai dai ya kasance shi bai cika aibata abinci ba ko abin da ake ɗanɗanawa a baki. Wala yamdahu, kuma bai cika zama ya teba abinci ba, ya zauna ya awa ɗaya yana bayanin daɗin abinci, shi bai cika yin wannan ba. Bai aibata kuma bai cika yawan yabo ba. In aka aibata abinci butulci ne, kamar yadda sunna ta hana. In aka tsaya yabo kuma sai zama an ba wa abincin aulawiyya, muhimmanci da priority da bai kai a bashi ba. Ka tsaya ka yi ta bayanin abinci, ai kaza akwai daɗi, ai da aka yi kaza sai ya kaza, ai kaza ya yi kaza, ka yi ta yi. Wannan ba daidai ba ne, saboda al'aqil ya akul li haya, shi mai hankali yakan ci abinci don ya rayu ne. Wa ghairu aqil ya haya li ya'kul, mara hankali kuma daƙiƙi shine wanda kawai yake rayuwa don ya ci abinci. Mai hankali yakan ci abinci don ya rayu, saboda in ba ci babu rayuwa. Amma mara hankali ya ɗauka ita duk duniyar abinci ne. Ka je ƙasashen da babu addini ka ga yadda ake cin abinci, ka ga mutum ya zama cikinsa yadda ka san kilogram 50 shi kadai, amma kuma wallahi duk yadda aka yi takaita ba zai takaita ba. Saboda duk rayuwar da ba a tunanin lahira, to priority shine ciki. In dai ba a tuna lahira, to dan adam bai da wata fikira kuma sai dai yadda zai ji daɗi a duniya. Amma idan kana tuna lahira, to sai ka riƙa duba duniyar ta yaya dace a rayuwa cikin ta. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Wala tubghiduhu dunya, sannan duniya dan wani abu ya kubuce masa a cikin ta ba ta fusatar da shi. Ya ga mota ta wuce kamar tonton, ina ruwansa da ita? Baya ba ta muhimmanci. Sai ka ba wa kasuwa muhimmanci kake aika sauƙi. Idan duniya ta zo, annabi sai ya ji daɗi da ita in ta halal ne. In ba ta zo ba, to ba ta dame shi ba. Shi yasa bai taɓa daga hannu a rana ɗaya ce ya Allah ta'ala ba ni kuɗi ba. Bai taɓa yi ba. Yana roƙon arziki, amma arziki ba kuɗi ne kawai arziki ba. Ya'ya arziki ne, lafiya arziki ne, ilimi arziki ne, duk waɗannan abubuwa arziki ne. Imani shine ƙololuwan arziki din.
Na'am.
Amma shi kuɗi sunansa almal. In ka ga ya kira arrizqu, to ƴaƴanka ma arrizqu ne. Amma almal ba ka da hadisi da ya ce Allah ba ni almal. Ya dai ce Allah kare ni daga talauci, amma akwai talaucin da ya wuce mutum ya je filin kiyama a masa fallasa bai da aiki mai nagarta? Shi ne kariya. Ya halatta ka nemi Allah ta'ala ya kare ka daga talaucin da zai cutar da kai, amma roƙon kariya daga talauci kuma ba roƙo ne na Allah ba ni kuɗi ba, shi Allah ya sanya ya zai kare ka. Ya halatta ka ce Allah ta'ala ka kare ni daga mummunan talauci, saboda idan talauci yayi yawa a wasu halayen yana hana ma bautan Allah da ake so. Kana so ka kai ƴaƴanka makaranta mai kyau sai ya hana ka. Kana so ka kai su wajen haddan Qur'ani sai ya hana. Kana so ka je kai aikin hajji ko umra sai ya hana ka. Abubuwa da dama yana hana ka. Kana so ka kange iyalanka a gida ba za ka iya ba saboda kuncin rayuwa. Ga ɗakin iyalinka, ga ɗakin iyalin wani, haka ake haya, ban ɗaki da ake share. Kaga wannan har addinin ka sai ya taɓa maka. To shi addini ba laifi ba ne ka roki Allah ya kare ka daga talaucin da zai taɓa addinin ka da rayuwarka da tarbiyyar da kake so. So da ka roƙon kariya daga talauci daban, cewa ba ni kuɗi daban. Zaka ce Allah ya kare ka daga mummunan talauci ya baka arziki. Arziki ba kuɗi ba. Mafhum?
Na'am.
Arziki shi mutunci ya fi kuɗi. To akwai mutanen da mutunci yake musu abin da kuɗi ba zai yi ba. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Akwai duk wanda ya taba cin albarkacin mutunci ya san ana maganar mutunci abin da zai kuɗi bai isa yi shi ba a rayuwa. Mutane nawa dalilin kara saboda halin karamci na mutunci aka musu kara abin da kuɗi ba zai saye shi ba. Ai yana nan da yawan gaske. So kula ga wannan, hatta shi kansa mutuncin arziki ne. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Fa idza tu'addi al-haqq, idan aka ƙetare iyakan gaskiya ko aka yi zalunci ko aka hana mai haƙƙi haƙƙinsa, lam yakun li ghadabihi shay'un hatta yantasira la. Annabi baya tsayawa har sai ya tabbatar da wanda aka cuce shi ya kwato haƙƙinsa ya bashi. Wala yaghdab li nafsihi, annabi baya yin fushi dan kansa. Dan kansa ya baka bashi baka dawo da kuɗin bai ta faɗa baya yi. Shi baya yi, wai dan kansa ya fushi baya yi. Sai dai in kai wani kuskure ka taɓa haƙƙin Allah ko wani abun da bai dace ba ko wani tarbiyya da aka maka baka kiyaye ba, amma wai dan maslahar kansa baya yi. Wala yantasiru laha, Sannan bai ɗaukan fansa dan kansa ko neman taimako kawai dan kansa. Ku zo ku taimake nan kaza baya yi. Idza ashara ashara bi kaffihi kulliha. Idan zai nuna abu da hannunsa yake nuna duka. In ka ce ina ne alƙibla, sai haka misali da hannu, ba da yatsa ba. Ina ne yamma, sai maka haka. Ina Ibrahim, sai maka haka misali da hannu. Malamai daga cikin wanda suka tafi akan ingancin hadisi suka ce yana yi da hannu ba da yatsa ba, saboda ita wannan yatsa iya nuni ne wajen bautan Allah da ita. Ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah. In yana khutuba akan mimbari, in zai addu'a ba haka yake ba, sai haka da yatsa sai yana addu'a akan mimbari, iya nuna Allah ɗaya ne. Idan yana tahiya yana kaɗa ta a matsayin bauta ga Allah, to sai yana ga ya walakantar da yatsa. Idan ya zama yatsar nuna Allah kuma ta koma nuna mutum, so sai bacci in ya nuna ta kadai Allah yake nufi da ita. So in mutum zai na sai maka haka da hannun, amma ita wannan yatsa in kaga ta miƙe, to ishara zuwa ga kadaituwar Allah ne. Amin. Wa idza ta'ajjaba qalabaha. Idan ya tashi abu ya bashi mamaki, sai ya juya hannunsa haka yana mamaki. Idan ya tashi in yana mamaki abu, sai ya ga juya bayan hannunsa haka. To in kaga ya kalli bayan hannunsa, to wani abu ne ya bashi mamaki. Wa idza tahaddatha ittasala biha. Idan yana magana sai kaga yana hada hannunsa haka wani lokaci kamar yana riƙe hannaye, yana hada hannu da hannun yana magana. Wato kenan yana iya yin action a magana. Wa daraba bi rahatihi al-yumna batna ibhamihi al-yusra. Sannan idan ya hada hannayen abu ya bashi mamaki, ya juya hannu ya hada, sai ga lokaci yana haka, shine kamar haka yana hada hannayensa, shine dora na dama akan hagu, ya dora na hagu akan na dama. Mafhum?
Na'am.
Wa idza ghadiba a'raba wa ashaha. Idan aka bata masa rai, ba wai dan kansa ba ko an ƙetare haƙƙin Allah, a'raba, in mutum yayi ba zai tsaya mar wani lokaci fada ba, sai ya kawar da kansa. Wa ashaha, sai ya kaman ya share shi. In kaga ka taho sai ya kawar da kai, to ka bata masa rai. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Shi ake cewa social perceptiveness. Idan kana shugaba ko kana mabiyi, yana da kyau ka yi dirasa body language na wanda kake tare da shi. Shine ka riƙa fahimta what is being said and even the unsaid. Abin da aka faɗa ka fahimce shi, abin da ba a faɗa ba ka fahimce shi. Skills in communication is not for you just to grasp what has been said, but to figure out what has not been said. Fasaha na jin magana shine ba ka ji iya abin da aka faɗa ba, in akwai abin da ba a faɗa ba, da body language sai ka gane menene ba a faɗa ba, kai sai ka fahimci abin da ba a faɗa ba. Duk wanda yake magana akwai abin da zai na action, ba faɗa zai yi ba, amma sai ka gane. Yau da gobe kake iya zama da shi ka gane me yake nufi. In mutum ya yi mumarasar rayuwa zai fahimci haka. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Wa idza fariha ghadda tarfahu. Idan yana farin ciki yana murmushi, sai kamar idansa yana ɗan rufuwa haka, sai kamar idansa yana ɗan lumshewa, kamar lumshe ido haka, shine yana cikin farin ciki. Sannan mafiya yawan dariyarsa at-tabassum, murmushi yake yi. Bai cika buɗe baki da ha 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 ba ya yi, yawancin murmushi yake yi. Yaftaru an mithli hubbil ghamam. Idan yana murmushi za ka ga haƙoransa sun fito sun yi haske kamar hasken wani dutse mai farin dutse mai daraja. Yadda ka san wani girgije ne haka sai ga yana haske a bakinsa. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Babu ma jaa fi dhahiki rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Babi na 35. Babi da ya zo cikin bayanin dariya, asali yana nufin murmushi ne. Saboda yawancin aka ce kalmar dhahika, mu mun fasa shi kace cewa dariya ne, amma kalmar dhahika ya ƙunshi dariya da murmushi. At-tabassum kuma ya keɓanta ga murmushi kadai, saboda ai shi murmushi kamar kanin dariya ne. So ad-dhahik na ɗaukan dariya da murmushi, at-tabassum iya ɗaukan iya murmushi. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. So wannan babi zai mana bayanin yaya fiyayyen halitta yake murmushi. Shi murmushi abu ne mai daraja. Daga cikin darajar murmushi, malamai suka ce in mutum iya murmushi, musamman Murmushi mai daraja shine shugaba yi wa talakansa, ko uba yi wa ɗansa, ko wa yi wa ƙaninsa, ko allaji yi wa talakansa. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Ko mai ƙarfi yi wa mai rauni, to a nan an fiye ba murmushi. Idan mutum shine ƙarami sai je murmushi gaban babba, ai to ba na mai na mai nace murmushi gaban ogansa. Amma karamcin shine kai Allah ya ɗaukaka ka, amma kar ka tsume kamar dutse, kar ka yi fiskar saniya, sai ka yi murmushi ga kowa ga kowa. Talakan ka ne, direba ne, assalamu alaikum, ka gaisa, ya zama an shaide ka da murmushi. Ba wai girman mutum ya sa ka yi ba, kawai darajar za ta sa ka masa murmushi. To nan inda aka fi yaba murmushi kenan. To haka yanzu idan ina talaka sai na je gaban shugaba na ne murmushi, ba wani abu ba ne. Amma idan shugaba ya wa talakansa murmushi, to yabo ne. Idan ɗaya je gaban babansa ya murmushi, ba wani abu ba ne. To za ka je ka tsuma babanka ne? Amma in baban yi wa ɗansa murmushi, to wannan daraja ce. To yasa kullum idan Allah ya ɗaukaka ka akan wasu mutane, to fi buƙatar ka riƙa musu murmushi. To a nan ne yake nuna cewa kana da ɗabi'u na ƙwarai, iya daga cikin makarimul akhlaq. Sannan murmushi iya nuna kamalul insan. In mutum ya zama yana iya murmushi, to iya nuna cewa shi ya cika a wajen kamala. In ana maganan kamalan mutum, ya zama kammalalle ne shi. Amma mutum baya murmushi, ai baya ba da ko sha'awa. Akwai da za ka ga musamman sai ga mutum ba gemu, sai haɗa gashin baki a nan har bakin haka suke yi, haka ba abun sha'awa a ciki kwata-kwata babu. Wai saboda me? Saboda iya magana da yaransa ko masinjansa ko direba. Ina na haka za ka yi, amma daga ya ga wani mai da nan ko zai fara yi. To ba haka ake ba. Yabonka a murmushi ka yi wa na ƙasa da kai, wanda shi yake nema a wurinka. Wannan ko bai zama hujja ko na ja ka sume wanda ke gaba da kai din ba. Ba cewa ne ka je gaban baban ka sume ba, amma dai abin da ake nufi, an fi yaba murmushin kan kai wa na ƙasa da kai mai rauni.
Na'am.
Amma in kai a gaban wanda ke sama da kai, shi din ma yabo ne. Amma shi in ya makan, to a nan kuma yabon nasa ya fi yawa.
Na'am.
Mafhum?
Na'am.
Tayyib. So da haka murmushi yana da muhimmanci. Shi yasa Bahaushe ya ce wai Sakin fuska ya fi shimfiɗin fuska ya fi shimfiɗin tabarma.
Sakin fuska.
Idan mutum ya zo wajen kana za ka ce assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, kai murmushi, ko baka ba shi kuɗi sai ka ce mu zauna kan yashin nan, ya nutsu. Amma yana zuwa sai ka ɗauko tabarma ka shigo da an ka ce zauna, sai ce a ba buƙata. Wallahi ko wajen ka yanzu sai ce zai wuce da zan shiga dan banɗakin kama ruwa ne na ba kawai. Saboda me? Saboda shi shikan fuska din ya fi muhimmanci. Shi yasa suna ta karantar da mu, ba za ku wadatar da mutane da arzikin da kuɗin ku ba, amma za ku iya wadatar da su da kyawun ɗabi'u da murmushi.
Na'am.
Ka duba darajar murmushi. Manzo Allah zake cewa a cikin hadisi ingantacce cewa murmushi idan kai ibada, ga hadisin Muslim, wa an talqa akhaka bi wajhin taliq sadaqa. Ka fuskanci dan uwanka da sakakkiyar fuska, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ladan sadaka ne. Fata kawai ka motsa a fuska, amma sai a baka ladan kayi sadaka da kuɗi.
Allah.
Allahu akbar.
To kaga ashe murmushi babban abu ne. Kuma haka ya dace mu riƙa yi wa 'ya'yanmu, ya zama ɗanka ya san ka kana da murmushi. Akwai da ko da yanzu ba sa yi, daga an ji ya shigo ƙofar gida an ji ana ya ga da kowa yana nema ya gudu. Ba yabo ba ne. Yabon shi ne kana da yara su yi ƙofar gida, oh baba ya dawo, baba, ana murna a guje, to shi ne yabo. Yaro ɗan shekara 1 ka riƙe shi kai murmushi, sai ya yi murmushi. Amma an ka ɗauki yaro fa da bai iya magana ba, sai kai haka, sai ka ga ya fashe da kuka. Ba ka kula da haka? Kana tsumi sai ga ya kwana ihu, amma kana murmushi shi ma sai yayi. Kuma in kai ko bai murmushin da ba za ka ga ya sake da kai. Shi murmushi yana daga cikin saƙonni da suke da muhimmanci.
Na'am.
Amma ba ko da yaushe muke ganewa. Akwai lokacin fa da gabanin fahimtar sunna sosai, miji baya matarsa murmushi. Kuma akwai time da aka yi zafin kan ustazanci da Ustaz ya ɗauka wai murmushi raunin imani ne. Ka san ana karatu a hankali ake kaiwa wani mataki a wuce wani. Na tabbatar da muna secondary school, muna cikin harkar MSS. Idan mutum ya yi murmushi, ganin sa ake bai da imani saboda tsabar zafin kai. Sai a zo a zauna a masallaci yadda ka san ana makabarta, ba wai sai wai ana kai murmushi ana ga imanin ka yayi rauni.
Kuma abin mamaki ba, a lokacin ana mata alifin Riyadu Salihina, saboda ka san in karatu bai yi ba ko kuma maturity bai samu ba, mutane suna ɗauka wai shi tsanani shine imani. Shi yasa sai ɗauka ba ka murmushi a cikin kai wani akwai imani ko murmushi baya yi. A ganka ka zauna. Allah ta'ala ya rufa mana asiri. Haka aka ai akwai time da aka ɗauka kazanta ma imani ne. Mutum ya zama Ustaz sai wuto kayansa duku duku sai ce kai wani akwai imani. Allah a gashi rigarsa biyu kuma ko wanki ba ya ce kai wani akwai imani. Babu wata alaka ta kusa tsakanin imani da kazanta, kowace irin alaka babu, kowace irin alaka babu. Shi yasa akwai bambanci tsakanin addini da zafin kai. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. To da haka yana da matuƙar muhimmanci murmushi. Ana jin ɗan kaɗan ne kaɗan ne, amma shi dariya kuma shi yake ƙara. Idan na yi haka, me na yi? In na yi haka, me na yi? Murmushi ne daga sakin fuska. Amma na ce shi wannan shi ne dariya. To shi ba a son a yawaita yin dariya, ba a so. Shi murmushi, shi sakin fiska yana da kyau, amma dariya ba a son sa. Ana so ya zama nadiran jiddan, wato ɗan kaɗan ne kaɗai ke kama. Fiyayyen halitta yakan yi dariya, amma sai ga duk bai wuce a irga ba, wani lokaci kaza ɗan ba shi dariya. Amma murmushi shine abin da yake ciki kullum. To ya zama da murmushin aka san ka ba da dariya ba, saboda murmushi yana da alamar mai alamar raha ne da sakin fiska da kuma ɗabi'un ƙwarai. Dariya kuma ta fi alaƙa da mugunta. Usually an fi dariya a mugunta. In mutum ya kalla aka doke wani sai ka ji ce ha ha ha. Yawancin kana son ka ji dariya ka je filin dambe. In ana dambe a nan za ka ji ana dariya. Kasan da a ƙasar Hausa ba abin da aka ɗauka na jarinta da gogiya irin dambe. Lokacin wanda yake matashi, yanzu yadda ake harkar zuwa kallon ƙwallo, an tafi Manchester kaza, an yi kaza, Barcelona, Real Madrid, Arsenal, kaza kaza, Juventus. To a da asali dan dambe ne, kowa da gogansa. Manchester United ɗinsa shine wani dan dambe, ko Shago ko ɗan Dunawa kowa. Yan dambe aka yi su aka yi a ƙasar Hausa na jarinta, irin waɗanda su sha ɗan maraya ke waƙa, ya ce idan kaga an yaba yaro wallahi ba a biɗo babba ba. In kaga an yaba damben mutum ana yi mai kuri, ba a tuno batun Shago ba. Ya ce ɗan Abdu mai hagu da dama, idan hagu ta ƙiya ka saka dama. Ya ce mai bugu kama da azazza. Ya ce maza ku daka muna gero, kada ku daka muna maiwa, kun san ba mu shan kora tsatsama. Sai ya yi wata mubalaga ya ce wai wanda bai ga damben Shago ba yana da sauran kallo, ya zo duniya kaman bai zo ba. Da fa wannan su ne irin wa'azuzzuka da ake arewa. Yadda kake jin gidan rediyo yanzu a yi kan wa'azi, Allah da waɗannan su ne wa'azi a yi ta saka waƙe, mutane su yi ta ji. Da shi ne asalin wa'azi. Yasa ba ƙaramar rahama Allah ya mana ba da wa'azi ya isa. Amma kuma abun tsoron waɗanda can wa'azin ya musu karanci, iyayenmu da kakanninmu, kuma aikinsu ya fi namu yanzu yawa. Babar abu ɗaya ta ji shine cewa kawai zumunci a kafa take, ba ta da hadisi ko ɗaya ko aya ɗaya babu, amma duk jinya ne za ta yi tafiya sai ta je ta yi gaisuwa mara lafiya, gaisuwar rasuwa, an yi aikuwa sai ta je barkatu, kuma sai ta riƙe tsaraba. Kuma duk shekara sai ta je wajen wanta a ƙauye, ta kai tsintsiya ne, ta kai kaza, ta tafi da mazar kwaila. Babu karatu, amma aiki akwai abun sha'awa, akwai abun sha'awa.
Na'am.
Na sha faɗan wannan. Shi yasa idan mutum a wannan society ya rasa iyaye, in yayi wasa kashi 90 cikin 100 yan uwansa sun kubuce masa. Saboda iyayen da ba su yi karatu mai zurfi irin yau ba sun fi mu riƙe zumunta. Kana tsuguna gaban babar ka ce ka je ka gaida wancan kuwa, gida kaza je kaza ka je kuwa, me ka musu, ka saya musu kaza kuwa? Ba haka ake yi ba. Amma in ka ce ja hadisan babu, ayoyin babu, mai abu ne fa mai kyau, zumunci yana da kyau, kafa zumunci a kafafa yake. Da wannan bayanan hankalin suka riƙe kuma suke da gaske.
Allah.
Za ka tashi da mahaifinka ba ka taɓa ganin ya makara sallar asuba ba, ba ka taɓa ganin an kira sallah bai tashi ya shiga sallah yayi ba.
Baka taba gani ba a rayuwa. Na rayu da mahaifina, Allah ya ji kansa.
Allahumma.
A duniya ban taɓa sanin ran da aka yi ƙarfe 3 na dare bai tashi yana kiyamun laili ba. Ban taɓa ga ranar ba a duniya, ko bai da lafiya. Ya kai yana iya kiyamun laili a zaune ba lafiya, ba zai tashi ba amma sai yayi. Idan tafiya ya dawo ƙarfe 2, to ba zai kwanta ba sai ya yi sallah asuba, ba zai je kwanta ba. Yan uwa kuma haka zai zauna ya tanadi duk yan uwa da ke kauye, shiga kauye kaza ya gaisuwa ya dawo, ya shiga kauye kaza ya gaisuwa ya dawo. Amma mu a yau sai sai an tuna maka. To shine hatsarin da muke ciki, karatu ga hadisan nan da ayoyin, amma aikin a nan matsala take. Allah ta'ala ya samu wani lafiya.
Allahumma.
حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا عباد بن العوام قال أخبرنا حجاج ابن أبي أرطاة عن سماك بن حرب عن جابر بن سمرة قال: كان في ساقي رسول الله صلى الله عليه وسلم خموشة، وكان لا يضحك إلا تبسما، فكنت إذا نظرت إليه قلت: أكحل العينين وليس بأكحل. Wannan hadisi daga Ahmad bin Mani قال حدثنا عباد بن العوام قال أخبرنا حجاج بن أرطاة عن سماك بن حرب عن جابر بن سمرة قال ya ce كان في ساقي رسول الله صلى الله عليه وسلم حموشة. Ya kasance a jikin saƙai, wato ina ne saƙi? Kwabri. To a jikin kwabri manzon Allah akwai humusha, akwai nama ta baya amma bayi da yawa. Wato bai tara nama a bayan kwabrinsa da yawa ba. In ka ga bayan kwabrin babu nama da yawa, kuma kwabrin dama da naman da ke bayan kwabrin dama da na hagu za ka ga daidai wa daida su, sannan bayi da yawa. Wato kenan bai taba, bai hada teba da yawa ba, bai hada ba, naman da ke wurin kaɗan ne. Wa kana la yadhaku illa tabassuman, kuma ya kasance baya dariya sai dai murmushi. An samu yayi dariya amma dan kaɗan ne, dan kaɗan ne matuƙa rayuwarsa. Dariyar da aka samu, abin da ya wace shine murmushi. Yara 'yan ƙanana idan zai wuce suna wasa, sai ya musu murmushi, ya shafa jikinsu. Yaron da ya shafa jikinsa wuni yake yana ƙanshi yaron.
Allahu akbar.
Sallallahu alaihi wasallam. Fa kuntu, Jabir bin Samura ya ce, na kasance idan nazartu ilayhi, idan na kalli idan fiyayyen halitta, sai in ce akhalul ainaini, idon sannan fa kamar akwai kwalli, amma walaysa bi akhal, amma babu kwalla. Wato kewayen idonsa guda biyu yayi baki wurin da in ka kalla sai ka ɗauka kwalli ya saka, amma bai saka kwalli ba. Wannan yayi kama da aya ta cikin suratul Anfal ta 17, wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Akwai ka'ida da ke cewa annal manfiya ghairul musbat, abin da aka kore ba shi aka tabbatar ba. Wato sai ka ce huwa akhalul ainaini, kaman ya sa kwalli, to sai aka ce wa laysa bi akal, amma bai sa ba. Tabbatar da kwallin farko ba shi ne na biyu ba. Wato kaman ya sa kwalli, gefen idonsa yayi baki, wa laysa bi akal, amma bai sa kwalli ba. Kaman wa ma ramaita, ba kai kai jifa ba, idh ramaita, lokacin da ka jefa, walakin Allah rama, Allah ne jefa. Kaga ai yayi jifan farko, so jifa na biyu da Allah ya bai kore na farkon ba, amma dai wanda ya hukunci da Allah ne ya hukunci, shine wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. So ka'ida ne, aka kawo abu aka kore, to wanda aka tabbatar daban, wanda aka kore daban. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Wannan hadisi asali malamai sun ruwaito shi da dama, sun inganta. A ciki akwai wanda suka cire ɗan illa a cikin isnadinsa, cewa yana da ɗan maqal a cikinsa, kamar Sheikh Imam Tirmidhi shi ya inganta shi, Sheikh Ahmad Shakir ya inganta shi, Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ya fitar da illa a cikin isnadin a cikin Muktasar nasu shafi 120, saboda a cikin hadisin akwai Hajjaj a isnadin nasa. Hajjaj mutumin kirki ne, amma wani lokaci haddansa na da ɗan rauni, amma mutumin kirki ne. To akan wannan ake magana akan sai kuma shi Simak bin Harb mutumin kirki ne, sadukun ne a wurin malaman hadisi, amma bayan shekarun sun ja da yawa sai dan samu dan wahami kaɗan. حدثنا قتيبة بن سعيد قال أخبرنا ابن لهيعة عن عبيد الله بن المغيرة عن عبد الله بن الحارث بن الجزء أنه قال: ما رأيت أحدا أكثر تبسما من رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Wannan hadisi daga Qutayba bin Sa'id, ya ce Ibn Lahi'a ya ba mu labari daga Ubaydullah ibn al-Mughira daga Abdullah ibn al-Harith annahu qala, lalle shi ya ce, ma ra'aitu ahadan, ban ga mutum ɗaya ba, akthara tabassuman min rasulillah, wanda ya fi manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi murmushi. Ni ban ga mutum ɗaya da ya fi shi yawan murmushi ba, saboda yana yawan murmushi. Wannan hadisi a cikin Muktasar na Shama'il, shafin 121, hadisi ne ingantacce cewa bai taba ga mutumin da ya kai fiyayyen halitta murmushi ba. Za ka yabo ne ka zama mutum mai murmushi. Murmushi siffa ce ta kamala, ba na kasu ba ne. Murmushi siffa ce ta jarinta, ba ta ainihin ragwanci ba ne. So da aka mu fahimta da kyau, murmushi kamala ce, ya zama an shaide kana da murmushi. Ko mutum ba ka shi ba, sake mar fiska, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, kai murmushi ka wuce, babu wani abu a ciki, baya raganka da komai. Duk wanda ka masa murmushi yana kana cewa yayi trusted ɗinka ne, bi ma'ana kai amintacce ne a wurinsa. Amma an ka gaisa da mutum, assalamu alaikum, wa alaikum assalam wa rahmatullahi, ba maganan ya trusted ɗinka, ka daure fiska kamar saniya, ba zai fahimce ka ba. Shi sa fiyayyen halitta yana yawan murmushi. Murmushi iya da fa'idodi, akwai hatta medical benefits na murmushi, akwai kuma social benefits nasa. Daga ciki yana canja mood ɗin mutum, ya improving mood ɗinka. Za ka ga hatta nishaɗinka ta karu in kana magana kana murmushi, ka fi nishaɗi a ciki. Yanzu wannan bayanin da nake muku, ina so yau za ku ji daɗi ba. Ban ga wanda ya kai fiyayyen halitta murmushi ba. Don haka ku riƙa murmushi, kun ji? Za ku mance ni? Kaɗan ba zai daɗi ba. Wato ko karantar da kai malami yake yi tsume, kun ji ko ba ku ji bai maka haka, ba ka fahimce shi ba. Amma idan yana yi sai maka murmushi, kafin nutsuwa ka ji darasin, musamman idan ya zama abin da ake karantarwa ya shafi na murmushi.
Na'am.
In ana maganan wuta ba a murmushi, ana maganan aljanna, siffofin masu imani, ɗabi'un fiyayyen halitta, kashi 90 cikin ɗarin abin da ake karantarwa na addini na murmushi ne. Kana karantar da sallah, kana karantar da alwala, duk wannan ana murmushi. Kana karantar da wankan ibada, sallan juma'a, duka ana yi. Wuraren da ba a shi ne kamar labarin wuta, labarin tambayar kabari, waɗannan wuraren ana yi ba kuma tsumewa ake ba, ana so a ga ka shiga tashin hankali. Shi shiga tashin hankalin kiyama din ba kuma tsumewa ba ne. Shi tsumewa ba tashin hankali ba ne, siffa ce. Mafu?
Na'am.
Malamai masana suka ce murmushi yana sa hatta wanda yake da matsalar high blood pressure, jininsa yana sauka idan mutum ya zama mai yawan murmushi ne cikin ikon Allah subhanahu wata'ala. Iya daga cikin fa'idarsa yana relieving stress. Idan akwai stress da yawa a jikin mutum, gajiya mai tsanani, murmushi ba ƙara stress yake ba, yana menene? Yana ragewa ne. Na huɗu na daga cikin fa'idarsa a cikin social skills, murmushi yana improving relationship ɗinka da mutane. In suka san kana murmushi, to relationship ya fi yin kyau. In kana tsumewa, ko ba ka da laifi ana baka laifi. Mafhum?
Na'am.
Sannan an ce murmushi yana taimakawa wajen killing pain da ke jikin mutum. Idan akwai pain a jikin murmushi yana rage pain, ba ƙarawa yake ba. Yana akwai pain killer da murmushi ke iya fitarwa a jikin mutum da ke iya reducing pain. Wannan duka bincike ya tabbatar da su. Wallahu ta'ala a'lam. حدثنا أحمد بن خالد الخلال قال حدثنا يحيى بن إسحاق السيلحاني قال حدثنا ليث بن سعد عن يزيد بن أبي حبيب عن عبد الله بن الحارث قال: ما كان ضحك رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا تبسما. Wannan hadisi ya zo shi daga Ahmad bin Khalid al-Khallal, ya ce Yahya ibn Ishaq ya ba mu labari, حدثنا ليث بن سعد، ليث بن سعد ya ba mu labari, an Yazid ibn Abi Habib, daga Yazid ibn Abi Habib, an Abdullah ibn al-Harith, daga Abdullah ibn al-Harith, qala, ya ce, ma kana dhahiku Rasulillah illa tabassuman. Dariyar Annabi tsira da aminci sabbata gare shi ba ta kasance komai ba sai murmushi. Wannan hadisi na daga cikin dalilin da ya sa malamai suka ce dukkan murmushi, dukkan dariya na ɗaukan murmushi da kuma dariya, amma murmushi bai ɗaukan dariya sai murmushi. Dariyar manzon Allah ba ta kasance ba sai mai sai murmushi.
Sai murmushi. Na'am.
So da haka in an ce dhahika iya ɗaukan murmushi da dariya. In an ce at-tabassum, to murmushi kare ake nufi. Mu duba Qur'ani, ai ya babu labarin tabassum. Yanzu maka ce a siffar kamala ne. Lokacin da Annabi Sulaiman ya taho a cikin Suratul Naml, yana tafiya, tururuwa tana ina?
Na'am.
Tana tafiya sai ta ga ayarinsa na zuwa. Me ta ce? Duba cikin Suratul Namli, aya ta nawa? Daga 17, 18, 19. Wa waritha Sulaimanu Dawuda wa qala ya ayyuhan nasu ullimna mantiqa at-tayri wa utina min kulli shay inna hadha la huwa al-fadl al-mubin. Wa waritha li Sulaiman wa hushira li Sulaiman junuduhu min al-jinni wal insi wat tayri wa hum yuza'un hatta idha ataw ala wadi an-namli qalat namlatun ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'uruna. Tururuwa ta ga Annabi Sulaiman na zuwa, sai ta ce mata, ku yi sauri ku shiga rami, kada Annabi Sulaiman akan tawaga da akan dawakai su zo su taka ku ba su sani ba. Kaga tururuwa take mar shaidan shi ba azzalimi ba ne. Sai ta ce za su taka ko ba su sani ba ne. Sai Annabi Sulaiman ya ji tururuwa na magana, don Allah ya ji yadda shi jin maganar tsuntsaye da halittu. Sai ya ji tururuwa na magana, ta ce ku yi sauri, ga su a tafi, ku shiga rami. Me yi? Inda ba imani ko nuna mulkin isa, sai ce kai, kun ji ko tururuwa ma ta san mu ne. Amma bai wannan ba.
فتبسم
Dhahikan min qawliha.
قال رب.
Sai yayi murmushi na maganata, sai ce me?
وقال رب أوزعني.
Wa qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Sai ce Allah ka ƙara mun da gode wa ni'imomin da ka mini. Ta ce ku shiga rami kare ta ka ku dan bai sani ba, ba zai zalunce ku ba. Shi bai nuna mulki ba, sai ce a ashe tururuwa ma ta san mu ba ma zalunci. Sai yayi murmushi. Sai Qur'ani ya ce fatabassama dhahikan min qawliha.
Na'am.
Magana ta sa yayi murmushi. Kaga wanda yake bayyana da cewa ashe kamala ne murmushi, dan annabawa suna yi da manzanni, annabawa da manzanni suna yi. Amma a yanzu ne sai mutum ce sun gane mu ɗin mu ne, wato ku bala'i ne kenan. So duk abin da aka ce mutum bai koyi da annaba ba ya shiga uku.
Na'am.
Don haka ma kana dhahiku rasulillah illa tabassuman. Dariyar Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi bata kasance komai ba sai murmushi. Murmushi yake yawaita yi. So insha Allah ta'ala ina ga saboda yanayin lokaci za mu dakata. Wannan ma sahihin hadisi ne. Kuma duba Muktasar na Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah, shafi 121, ya tabbatar da cewa hadisi ne ingantacce wanda yake mai kyau. Akwai ɗan uwa da muke karatu da shi a nan wurin, wani matashi yana zama a nan, Affan Abuya, wani fari a nan yawanci yake zama, da dama sun san shi, wasu ba su sani ba. Allah ta'ala ya ɗauki rayuwar mahaifinsa, Alhaji Abubakar Abuya ko Alhaji Buba Abuya. Muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta masa.
Allahumma.
Allah ta'ala ya ji kansa. Allah ya yafe masa.
Allahumma.
Muna ta'aziyya gare shi da ƴan uwansa gaba ɗaya. Inna lillahi ma ata wa lahu ma abqa wa kullu shay'in lahu bi ajalin musamma. A'zama Allahu ajrakum wa ahsana azaakum wa ghafara limayyitikum. Alaƙa ta da mahaifin na ƙarshe gaba da gaba, na je Dubai wani lokaci, ya je can jinya, na je asibiti na duba shi a gadon asibiti. To daga baya ya samu sauƙi ya dawo, kuma Allah ta'ala ya ɗauki rayuwa. Amma dai a can asibiti Allah ba ni ikon zuwa na gaishe. Allah ta'ala ya gafarta masa, ya yafe masa.
Amin ya Rabb.
Sauran magabatan mu, iyayenmu da malamanmu, Allah ta'ala ya gafarta musu. Allah ta'ala ya yafe musu. Mu kuma Allah ta'ala ya kyautata namu bayan nasu. Ba da lokaci ya ja, ko za a iya haƙura da tambayoyi ne yau sai sati mai zuwa. Wanda ya ce, assalamu alaikum warahmatullahi ya Sheikh. Tambaya na shine, Sheikh, ya Sheikh, zan iya ba da zakka wa matar da zan aura amma ban aure ta ba yanzu? A cikin Al-Mughni na Ibnu Qudama, juz'i na 2, shafi na 270, ya kawo maganar Ibnu al-Munzir da ke cewa ajma ahlul ilm, cewa dukkan ma'abota ilimi sun yi ijma'i akan cewa mutum zai iya ɗaukar zakka ya ba wa matar da bai aure ta ba ko wacce ya aure ta don ta biya bashi. Idan matarka a gida ne, za ka ba ta zakka don ta biya bashi, ya halatta, amma da sharaɗi kar wannan zakkar ya sa ka daina ɗauki haƙƙinta da Allah ya ɗora maka. Idan ka ba ta zakkar miliyan 1, sai ka hana ta kuɗin cefane na wata, kayan sallan yara, sai ka ce ai ke ma kina da kuɗi, kana nufin zakkan kenan. Kuɗin mai na makaranta na kai yara, a kina da kuɗi, sai ka ƙi. To a nan malamai suka ce zakka ba ta yi ba. Za ka iya ba ta, amma kada zakkan ya sa abu ɗaya da Allah ya wajabta maka na gida.
Ko ihsani ya dora maka ka rage shi, sai dai in kai kaɗai sa ka rage komai, sai dai ka ci gaba da yin dukkan abubuwa da kake na alkhairi. Haka Ibnu Usaymin rahmatullahi alaihi a cikin Nurun ala Darb ya kara maimaita fatawa mai kama da haka, cewa yana halatta ga mutum ya tura zakka zuwa ga iyalinsa don ta biya bashi. Ana bin ta bashi, ga zakka ki biya bashi, ya ce wannan halal ne, amma da sharadi kar ya hana ka ɗaukar nauyinta da ka saba. Wallahu ta'ala a'lam. Na biyu, malam, Allah ya kara malam imani da lafiya, amin. Malam, menene matsayin aiki da turaren da ke ɗauke da alcohol? To alcohol kala ba kala ɗaya ba ne. Masana a ɓangaren chemistry sun tabbatar da kala kala ne. Akwai wanda yake kai tsaye na giya ne, akwai wanda ba a matsayin giya yake ba. Akwai Sheikh Muhammad Salih Al-Munajjid hafizahullahu ta'ala ya ce dukkan alcohol da ke ci ko ma wani iri ne, idan adadinsa bai wuce 5% ba, kashi 5 cikin ɗarin turare, ya halatta aiki da shi. Saboda ai abu ko da najasa ne, idan ya shiga ruwa akwai adadin da baya cutarwa. Menene matsayin mutum ya ɗabi ruwan kogi ya alwala? Na'am, halal ne, amma ana iya samun najasa a ciki, wani abu ya shiga ciki. To akwai adadin da bai yiwa, tare da cewa matsala khilafiyya ce tsakanin malamai, shin giya najasa ne ko ba najasa ba? Shanta ittifaqan haramun ne, da mai shanta da mai sai da ita da mai dakwanta da mai sarrafa ta, duk waɗannan Allah ya tsine musu. A shanta kenan, amma in ta taɓa riga, shin najasa ne ko ba najasa ba? Fahim? Na'am, matsala ce khilafiyya. In ka ɗauki fatawar Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah, giya ta taɓa jiki ba najasa ba ne. Fatawar Sheikh Muhtar bin Muhammad Muhtar Ash-Shaykidi, giya ta taɓa kaya najasa ne, sai an wanke. To kaga kenan kai tsaye ba matsala ce da aka yi ittifaki tsakanin malamai cewa najasa ba ce. Shanta ne haramu, amma taɓa jiki babu ittifaki cewa kai tsaye najasa ce. Sannan idan muka duba, Ibn Uthaymeen muna ƙara kafa hujja da ko da ayoyin da ke cikin Suratul Ma'ida, aya ta 90 zuwa 91, da Allah ya ce: "Ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun." Sai ce: "Inna ma yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisir." Wanda ya sha giya to yana buguwa, yana cutar da mutane, kuma yana saka adawa da kiyayya tsakanin al'umma. Sai ce to wanda aka saka alcohol kaɗan a ciki sai fesa, yana sa adawa? In ce babu abin da ke nuna adawa a ciki, don abin da aka kira na adawa ga giya iya da sababi. Sababi shine na shanta. Wanda ya sha hankalinsa na tafiya har ya cutar da al'umma idan hankalin ya gushe. So ala ayi halin, duk da wannan malamai suka ce idan za a samu wanda bai da alcohol kuma shi ya fi dacewa. Idan ka samu wanda bai da shi, shi ya fi dacewa. Alcohol suka ce ɗan kaɗan ne, kamar bai wuce kashi 5 ba a ciki, ko kuma abin da ake sterilizing abu da shi, wannan duk sun ce da sauƙi, kamar an ji ciwo ana iya sterilizing a wasu akwai content na alcohol a ciki. A nan ma suka ce wannan babu damuwa a kai, amma in za a samu wanda bai da giya a ciki ko kuma bai da alcohol, saboda aiki da kalmar alcohol din ya fi gamewa, to a nan suka ce ya fi dacewa a yi aiki da wanda bai da shi. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. والله تعالى اعلم. آمين.